San na ga daga cikin malamanmu na nan kusa a Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Muhammad Gumi, shi ma yana taba malamai shawara. To kamar idan ranar Juma'a nan ta zo, lokacin da aka kira sallah ta ƙarshe, to limami ya mai da hankali wurin yin huɗu basu da larabci ya yi sallah ga mutane. Idan har yana da jawabin da yake so ya yi, to ya kamata a ce kwamitin masallaci ko kuma shi liman ya duba, misali a ce za a tada sallah ƙarfe 1, sai ya zo ɗaya saura kwata, sai ya gabatar da jawabai da yake su da Hausa.
Da Hausa. Eh.
To amma da an kira sallan nan, shi malam shi kansa ya je yana karanta cewa ya kamata inda an kira sallan kawai a mai da hankali ga abu. In akwai jawabin da yanzu haka a Sultan Bello ina ganin sun fara suna bin shawarar malam. Shi liman zai shigo ya yi jawabi da saƙonin da ake so a iso wa mutane. Amma da zarar an kira sallah ɗin nan, to kai tsaye maganar larabci za ka ji zuwa ga tsaye da sallah.
Eh.
To shine sai na ce, malam ya kake gani game da haka? Na san watakila malamai ba za su so a hana su yin irin hausan nan ba, fassarar nan ba.
Fassara, eh.
Wani kaga in ya yayo huɗu ba shi malam in feji huɗu yayo, sai doko inna alhamdulillah lalle guda ta tabbata ga Allah, hawa salatu wassalamu salatu ya tabbata ga Allah, haka zai biyo tun daga A to Z ya fassara huɗu nan da Hausa ba.
Eh, na fahimta. Ya fassara kansa. Eh.
Malam mutane na zaune. Wani tsawaitawa ya a cikin sallah annabi ya mishi gargaɗi Mu'adh bin Jabal malam.
Eh.
To me kake so malam ka ankara a nan? Abu biyu nake da shi a cikin wannan magana ta mai da ne maka, amma amsa wannan tukuna.
Eh. To, wata magana ita ke jawo wata.
Take jawo na.
Hakikanin al'amari har gobe akwai masu inkarin shigo da wani yare. Inkarin shigo da wani yare a wajen huɗuba. Asali shine a yi huɗuba da larabci.
Na.
Wannan shine asali.
Na.
Sai ya zama da cewa in aka zo masallaci za a yi huɗuba kaso 95 ba su jin larabci.
Na.
Don haka liman na magana ne da kaso 5 in sun kai.
In sun kai.
Yana magana da su su kadai. Malamai da ustazai. Don haka baya magana da mutanen gari. To wannan shine dalilin da yasa ake fassara.
Na'am.
To har kullum abin da ba a gane ba in aka ci gaba da yi wa mutane abin da suke so. Yanzu kaga yanzu addini ne zai tanazuli ya bi mutane. Ba mutane ba za su gane lokaci yayi su koyi larabci. To babu da za su koya kuwa. Ba san ko ka fahimce ni ba.
Muna fahimta ba da masu kallo su da ji na ji.
Yawa bai yiwuwa a ce addini duk lokacin da mutane suka ƙi yin abu da ya zama wajibinsu domin koyon larabci dole ne. Koyon larabci ga musulmi dole ne. Jin larabci ga musulmi dole ne. Ba wani wanda zai ɗauke shi daga wajibi, ina nufin in bai yi ba ya yi laifi. Yana cikin laifi don babu yadda za a yi kasan Allah ba ka san larabci ba. Bai yiwuwa. So dole musulmi ya koyi larabci. Idan ka tara mu musulmi 100 za ka samu 95 suna jin turanci.
Eh.
Saboda neman abinci. Haka ne?
Haka ne almost insha Allah.
95 suna jin turanci, amma ba su jin larabci. Ashe kenan da gangan ne. To wannan ko inda za a samu a cije a daina yi sai da larabcin. Ina mai tabbatar ma zai taimaka akwai larabcin wani zai ce kai bari dai in zuciya in san me ake faɗi.
A me ake faɗa?
Akwai mutanen da zuruf ke tirsasa su koyi abu, amma in duk abin da mutane suka ƙi, to malamai za su sakko. Dan ni na san inda ake fassara huɗu ba a Abuja da yare huɗu.
Yare huɗu.
Eh, za dai a yi da Turanci, za a yi da Hausa, za a yi da Yarbanci, gashi kuma da Larabci.
Eh.
Eh, to mu wuraren mu shine ake yin Hausa da Turanci.
Da turanci na
Eh, dan ko idin nan ka gani sai da wata zo tana min godiya. Ci kaga last Eid ban ji abin da ka faɗa ba, amma yanzu wannan idin na ji abin da ka faɗa. Wato in dai tanazuli za mu yanzu wannan maslahar in dai za mu kalle ta al'umma ba za su taɓa bin Allah ba za su bi daidai ba.
Okay. Eh.
To wannan ya rage yanzu ni ba ni zan iya yankewa ba.
Na'am.
Me za a yi tunda ba na cikin wanda zai iya yanke hukunci ko a yi.